إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk kiran nan da mutane su suke masa, Shehu Tijjani, wallahi duk kiran nan da mutane su suke masa baya ji. Shehu Inyas, duk kiran nan da mutanensa suke masa, wallahi baya ji. Manzon Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su durkusa kabarinsa suna kiransa, wallahi baya ji. Allah ya ce walau sami'u, inda kuma zai ji. Allah ya ce mastajabu lakum. Allah ya ce gajiyayyu ne, ba za su iya ba, ba za su iya ba. To amma wannan ayan tana cikin Alkur'ani, dan bid'a kuma ya je yana roƙon Allah, ya zo yana roƙon manzon Allah.
A ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani cewa ‘yan ɗariƙa, mabiya ɗariƙun sufaye, suna amfani da wani makami da suke ganin makami ne mai kaifi wajen yaƙar addinin Allah, suke ganin makami ne mai kaifi wajen yaƙar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Wannan makamin shine duk lokacin da aka kore wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin siffofin Allah, aka yi bayanin cewa wannan siffa ta Allah ce shi kaɗai, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta a matsayinsa na wanda ya fi kowa daraja da ƙima a wajen Allah, a matsayinsa na fiyayyen halitta, shugaban annabawa, jagoransu, har shi ma ba shi da wannan siffa ta Allah, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wannan haƙƙi na Allah. Idan aka kawo irin wannan bayanai, aka haɗo da ayoyin Ƙur'ani, aka haɗo da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don tabbatar da abin da manzan Allah ya zo da shi na tauhidi, don tabbatar da wannan addini na musulunci wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gwagwarmaya don kafa shi wannan tauhidi da kaɗaita Allah. Idan aka yi haka, ‘yan ɗariƙa sai su ce to ka gansu nan ba su san darajar manzan Allah ba, ba sa ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suna rage wa manzan Allah daraja sallallahu alaihi wasallama. Menene rage wa manzan Allah daraja? Wai da ka tare siffofin Allah ka ce na Allah ne. Ina ba da muna fahimta. Yaushe ne ‘yan ɗariƙa za su yadda cewa mun ba wa manzan Allah darajar da ta kamata mu ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Idan muka ba sa goyon baya, idan muka ba su goyon baya suka ɗauki siffofin Allah suka ba wa manzan Allah, to a ranan ne kaɗai za su yadda cewa mun san darajar manzan Allah. Da haka ya ku masu tauhidi na duniya, bari in gaya muku wannan maganar, ku riƙe ta daga nan har a tashi alƙiyama, in dai ba daina ɗariƙa ba a duniya. Matuƙar kuna sa shinge ku ce nan na Allah ne, ku ce wannan siffofin Allah ne, ba mai wannan siffofin sai Allah. Ku dawo kuma na halittu, ku ce ga kuma haƙoƙin halittu, ku ce ga siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yabe shi, ku faɗi matsayinsa da Ƙur'ani da hadisi, wallahi wannan ba zai wadaci 'yan ɗariƙa ba. Ba za su taɓa jin cewa sun samu wadata ko sun gamsu da abin da kuka yi ba, sai kun mara musu baya wajen ɗebo siffofin Allah da kai su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Jama'a, kun fahimta? Amma duk lokacin da za ku ci gaba da cewa akwai wani haƙƙi na Allah wanda har annabawa da manzanni ba su kai wannan matsayin ba, Allah yana da matsayin da annabawa ba su kai ba, Allah yana da matsayin da mala'iku ba su kai ba, kama yadda Allah ya ce, wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun. Ƙarara fa Allah ya fito cikin Ƙur'ani. Kai ka ce mutanen nan ba su da alaƙa da littafin Allah. Kai ka ce mutanen nan ba su taɓa karanta wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar cikin Ƙur'ani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa umartar ku ku riƙi annabawa da mala'iku alloli ababen bauta ba. Arbaban ay alihatan. Allah subhanahu wataala bai taɓa aiko wani manzo yayi kira cewa a bauta wa mala'iku ko a bauta wa annabawa ba. To kaga ayar Qur'ani ƙarara ta nuna cewa akwai haƙƙin Allah, akwai wani matsayi na Allah nasa shi kaɗai tilo, wahdahu la sharika lahu. Allah yana da wani matsayi bai da abokin tarayya a kai, har cikin annabawansa da mala'ikunsa da suka fi kowa daraja, da suka fi kowa ƙima, ba su kai wannan matsayi na Allah ba. Allah yana da wani matsayi da yake ɓanta da shi, shi ake kira tauhidi. Idan ka mutu baka tabbatarwa da Allah wannan tauhidin ba, to babu yanda za a yi ka zama cikin waɗanda za su rabauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa Allah zai karrama shi ranar gobe kiyama ya bashi ceto, amma sai manzon Allah ya ce, fahiya na'ilatun min ummati man mata la yushriku billahi shay'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kaga Allah ya bani dama in cece ka ranar gobe kiyama, to wallahi sai ka mutu da tauhidi. Wallahi in ka mutu mushriki ba za ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka ya ku masu tauhidi, ya ku musulman duniya, masu tauhidi na duniya, ina gaya muku wannan magana da kakkausar murya, ina ɗaga murya kuma daga nan farkon duniya, muryata ina fatan ta kai ƙarshen duniya, Allah ya kai ta. Ku saurara ku ji, ba za ku taɓa sanin darajar manzon Allah ba a wajen 'yan ɗariƙa sai kun mara musu baya a ɗebi haƙƙin Allah a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan fa wani yaro ne nan, wani yaro ne nan ya fito yake da'awa. Ina ka fahimce ni, Malam Habibu. Wannan yaron ba ina ji ba yau ni na fara ganin sa a social media ba. Yana wa'azuzzuka na mata haka galibi. Ina ji ko yana da ajin matan aure ne, to yana musu karatu, yana recording, yana duk wa'azin da yake na matan aure, ba a taɓa fitowa an tsine masa albarka an zage shi ba. Yana da abubuwa da yake magana kan gaskiya da riƙon amana da sauransu. Yana da abubuwa da yake magana kan biyayya ga iyaye. Ina ganin yara yana da clips sosai. Ina kyauta zaton ɗalibin Malam Guruntum ne. Da haka shi ma yana wa'azi irin na Malam Guruntum, wa'azi na kira zuwa ga fada'ilil a'mal, ayyuka masu abin nan, ƙiyamun laili da azumi da riƙon amana da gaskiya da biyayya ga iyaye, cikin kyawawan ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da su. To yaron ya jima yana yi, amma ba a taɓa tsine wa iyayensa albarka ba, ba a taɓa zagin sa an tsine masa albarka ba, sai da yaron nan ya faɗi wata kalma guda ɗaya. Bari ku ji.
Allah Shehu Tijjani wallahi duk kiran nan da mutane, Shehu Tijjani wallahi duk kiran nan da mutanen su suke masa baya ji. Shehu Inyas duk kiran nan da mutanensa suke masa wallahi baya ji.
Allah sarki, yaron yana da tauhidi kuma ya fahimci tauhidin. Masha Allah. Yaron yana da tauhidi kuma ya fahimta, ya gane cewa haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala fa dukkanin manzanni ba wanda ya kai kujerar Allah, ba wanda ya kai matsayin Allah. Dukkanin annabawa da manzanni da mala'iku halittun Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani matsayi da ba wanda ya kai wannan matsayin.
To sai shi wannan yaro yake ƙoƙarin isar da wannan saƙo, yana wa'azi. Ya ce Shehu Tijjani da ake kiransa baya ji. Za ku ji fa ayar Ƙur'ani fa zai fassara. Ayar Ƙur'ani fa ya ɗauko yake fassarawa, maganar Allah. Bari ku ji. Ya ce Shehu Tijjani da kuke kiransa koma bayan Allah baya ji, in kun je kun kira shi ma bai ji ba. Ya ce Inyas ma da ake kiransa koma bayan Allah, shi ma an kira shi bai ji ba. Sai ya ce menene? Bari ku ji daga bakinsa.
Manzon Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su durkusa kabarin su suna kiransa, wallahi baya ji.
Maka albishir, shi wannan yaro masa albishir, ai nan ƙasar Saudiya ba a ma barin wani ya zo umara ma ya samu damar yin shirka ya roƙi manzon Allah kuma bayan Allah. Ai nan ƙasa ce ta Ƙur'ani da hadisi, ba ga tutar tauhidi ba, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To ai haka sojojin ƙasar aka ɗora su kare tauhidi. Duk yanda ka ƙware da shirka da Tijjaniya, in ka zo ƙasan nan ƙarya kake, ƙarya kake ka samu damar yin shirka ko kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowanne shehi ne kai a duniya na shehin shirka da kafirci, wallahi in ka zo Saudiya baka isa kai wannan shirkar ba, sai dai in ka koma can garinku ka je kai shirkokinka yadda ka ga dama. Amma a nan Saudiya wallahi yanzu za a naɗe ka, kuma mai yiwuwa ma a rasa labarinka. Duk ɗariƙar ta taru ta duniya kuma bata isa ta kwato ka ba. Ina ba da muna fahimta. Don haka ba a wasa nan da tauhidi. Saudiya babu wasa da tauhidi. Allah ya ƙara wannan ƙasa albarka. Da haka ina maka albishir ya kai wannan matashi, nan Saudiya da kake gani babu wannan maganar. Ba wani da ya isa ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya durƙusa ya ce zai roƙi manzon Allah biyan buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abdun lillahi la yu'bad wa nabiyyun la yukadzab. Bawan Allah ne, bai kai darajar Allah ba, bai kai matsayin Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kiransa koma bayan Allah. Duk wanda ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙe shi yaye bala'i, ko ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama samun haihuwa, ko ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama albarka a kasuwanci, ko ya kawo wani tsanani da yake ciki ya roƙi manzon Allah, bayan manzon Allah ya bar duniya yake roƙonsa biyan wannan buƙatar, ko kuma ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ba mai iko akan wannan abin sai Allah, wannan mushriki ne, ya kafircewa abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kuna tare da ni? Duk wanda ya haka ya kafircewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Dole ne kai imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Dole ne kuma wato ka rungumi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi 100%. Wannan shine imani. Amma ka ɗauki wani haƙƙi na Allah ka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kafirci ne, shirka ne, shirka ne. To bari ku ji wai wacce magana ne shi wannan yaron ya faɗa aka tashi tsaye tun jiya da daddare ko tun shekaran jiya ne, ni ban sani ba. An ce duk Afirka an tashi tsaye, wai wannan yaron shi ma dai kaji ma yuqalu laka illa ma qad qila abin nan lirrusul min qablika. Ina fata muna fahimta. Atawasau bi bal hum qaumun taghut. Wato kawai suna maimaita abin da suka faɗa shekaran jiya, shekaran jiyan nan fa. Abin da duk lokacin da aka ce a kaɗaita Allah sai su ce to ba a san darajar manzon Allah ba. To har yanzu kuma ku gane me suke nufi ba? Abin da suke nufi da sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ɗebi haƙƙin Allah ku ba wa manzon Allah, to lokacin ne za su yi murna su yi farin ciki. Ayar da Malam Habibu yake karantawa, wa idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. Allah ya gama tona musu asiri. Su in dai zaka zo ka dinga cewa Allah Allah, yanda wannan yaron yake faɗa, ka zo ka ce wai Allah kaɗai ake roƙo ya biya buƙata, ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah, sai su ji kunci da damuwa su rasa inda za su sa kansu. Amma wa idza zukira alladhina min dunihi, amma da zaka kira wani wanda yake koma bayan Allah cikin halittun Allah, annabawan Allah ko mala'ikun Allah ko bayin Allah salihai nagari ko waɗanda ba nagari ba, ka dai kira wani koma bayan Allah ka jingina masa wani aiki cikin ayyukan Allah, Idahum yastabshiruna. To su ne a nan su farin cikin su, a nan zaka ga murnar su, a nan za su samu inshirahus sadr, a nan ne zaka ga suna murna, suna farin ciki, suna jin daɗi. Amma da an koma ana cewa Allah, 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 to sai su rasa inda za su sa kansu. In dai ana kaɗaita Allah, in dai aka kaɗaita Allah, aka yi magana tauhidi, to su sun shiga cikin bala'i. Ba sa samun nutsuwa sai an yi shirka, an kira wani koma bayan Allah. Jama'a, bari ku ji kalmar da wannan yaron ya faɗa suke ganin wai akwai gyara. Akwai wasu, ba sai na faɗo wata magana ba tun da ni ina gani yanzu ina bai kamata ba, ko malam, bai kamata in faɗo wata kalma mai zafi wacce bata kamata ba. To amma akwai wasu mutane, barin baro Malam Habibu, ni na fara girma ko barin baro Malam Habibu yayi wannan tsokacin. Akwai wasu, wallahi tallahi jama'a, abin takaici, abin damuwa, har fa ana lasafta su a matsayin masu da'awa, har ana lasafta su a matsayin masu da'awa, amma abin takaici da bakin ciki, wai su ne suka fara tsokaci akan wannan maganar wannan yaron, bayan maganar yaron ayar Qur'ani ce kai da kai. Ba abin da ya ƙara daga aljihunsa, ayar Qur'ani ce kai da kai. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na gaya muku, ni yaron ina ɗan ganin sa a social media, amma ko sunansa ban sani ba, ko sunan yaron ban sani ba, wala ko sunansa ban sani ba. Amma ko shedan ne yau ya zo ya ce Allah ɗaya ne, in aka samu 'yan ɗariƙa suka yi wa shedan raddi, sai mun fito mun ce abin da shedan ya faɗa daidai ne. Kun gane jama'a? Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaqaka wa huwa kazubun. Ita gaskiya ana karɓarta daga bakin duk wanda ya faɗa, ba wai sai na san ka ko abokina ne ya faɗa sai in zo in taimaka in ce eh, ai abokina ne, Malam Habibu ne, ko kuma kaza da kaza. Ba wai sai na san ka zan taimaki gaskiyar da ka faɗa ba, saboda in na taimaki gaskiyar, ni ba kai na taimaka ba. Ni abin da Allah ya faɗa, abin da nake da aƙidar cewa addini na ne, gaskiya ce, shi nake taimako. Ina ba ta muna fahimta. Ba wai sai wai ai almajiri na ne yana zuwa karatu waje na ba, ba wai sai ya zama makoci na ne a unguwar mu ba, ba wai sai ya zama kaza da kaza, ai yana zuwa yana gaishe ni, yana kawo min abin nan, dabino rabin kwano. Ba wannan ne zai sa in ka faɗi magana zan zo in gasgata ka ba. Ku gane jama'a, iya abin da zai sa ka ga in ka faɗi magana na gasgata ko na ƙaryata ita maganar, in gaskiya ce in ce gaskiya ka faɗa, in ƙarya ne in ce ƙarya ne. Ina ba da fahimta jama'a. Shikenan fa, mu abin da ya haɗa mu da al'umma ba daɗi ba ragi. Ina so ku ji kalmar da shi wannan yaron ya faɗa har aka samu wasu, abin takaici, abin damuwa, suka fito a sahun farko na nuna cewa wai akwai abin dubawa cikin maganar. To akwai, za ku ji hukuncin su bakin Habibu, za ku ji hukuncin su cewa wai wanda yake ganin ma akwai gyara akan wannan maganar da yaron ya faɗa ma, meye hukuncinsa? Na'am, wanda yake ganin ma akwai gyara akan ita wannan maganar ta yaron, dan Allah malam, me hukuncinsa? Sannan a shawarce kuma wace shawara za a bashi? Idan malam ka zo magana, muna so ka ɗan ba da ƙarfi akan waɗannan mutanen. Abin takaici, abin mamaki, abin takaici, abin mamaki, yaron nan bai faɗi, bari ku ji.
Yake magana akan cewa
Shehu Inyas, duk kiran nan da mutanensa suke masa, wallahi baya ji. Manzon Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su durkusa kabarinsa suna kiransa, wallahi baya ji.
To, abu na farko, wannan yaro ya ce in an kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya ji. To ku ce mun number one. Wannan ita ce magana ta farko da suke ganin wai suna da ja akan wannan. To wallahi tallahi ba da wannan shi miskinin yaro kuke faɗa ba. Wallahi duk wanda ya ja da wannan, da Allah yake faɗa. Ku bari, ku bari, za ku ji ƙarashin zancen, za ku ji yadda maganar take. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya jin ka in ka roƙe shi koma bayan Allah, ai Allah ne ya faɗa. Kuma ba ƙaramin daƙiƙanci ba ne da jahilci wanda ba zai misaltu ba. Ana yi maka maganar baya jin masu kiransa koma bayan Allah, kuma ka zo kana cewa in an masa salati, ai akwai hadisi da ya nuna cewa in an masa salati yana ji. Babu hadisi ko ɗaya da ya ce in an yi wa manzon Allah sallama ko salati yana ji. Babu, babu inda hadisi ya tabbata wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama In an masa salati yana ji, ko in an masa sallama yana ji? Babu, babu. Duk duniya, in maka ta masu ilimi, ba ta mahaukaci ba, in maka ta masu ilimi, duk duniya babu inda hadisi ya zo cewa manzan Allah yana ji. Za ku ji hadisan gaba ɗaya, Malam Habibu zai yi cikakken jawabi. Ni yanzu duk muƙaddima nake yi, cewa gaba ɗaya hadisan da suka zo suna maganar cewa ma'arudatun alayya, idan kuka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati, to akwai wasu mala'iku da Allah ya wakilta su je su gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba ta muna fahimta. Akwai wasu mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya wakilta, ya ɗora musu wannan nauyin na isar da salatin da kai wa manzan Allah zuwa ga manzan Allah. Kai, akwai wasu malaman da suka ce gaba ɗaya ba ma haka hadisin yake nufi ba. Tablughuni ɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce fa inna salatakum tablughuni, za ku ji ma'anar wannan daga bakin malaman musulunci, ba daga bakin sakarkaru shashashai waɗanda ba su taɓa ba da rayuwarsu don fahimtar aƙidar da manzan Allah ya zo da ita ba. Sakarai, kana yawo a lifan, kana yawo a lifan a gari, yaushe ka samu damar ma fahimtar? Yaushe ka taɓa zama kai karatu? Ka taɓa zama shekara ɗaya don ka fahimci abin da manzan Allah ya zo da shi? Shekara ɗaya can, shekara ɗaya kacal. Ka taɓa ware shekara ɗaya kana zaune a ƙasa gurfan, ka zauna a ƙasa kawai shekara guda kana ƙoƙarin ka fahimci wacce aƙida manzo Allah ya zo da ita? Akan lifan, kana yawo akan lifan dare da rana, a nan a ina ka san aƙidar da manzo Allah ya zo da ita? Ina ba da muna fahimta jama'a, za ku ji. Da haka dai ku riƙe min magana ta farko cewa yaron nan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya jin ka idan ka roƙe shi biyan buƙata koma bayan Allah. Wannan maganar daidai ne 100%. Wannan maganar duk wanda ya ja da ita, in dai ba jahili ba ne, zai iya kafirta. Amma in jahili ne, to yanzu misali da ni na faɗa, billahi allazi la ilaha illa, da ni na faɗi wannan maganar, da daga yau ɗin nan na kafirta. Da zan ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ka kira shi koma bayan Allah yana jin ka, in ni na faɗi wannan maganar, ni wallahi da na kafirta, dan ba ni da wani uzuri. Kaifa?
Ina tare da kai.
Shi ma Habibu.
Ni dai ina ga za a bu.
Akai ina ba da muna fahimta jama'a. Da haka ku riƙe min wannan number one. Duk wanda ya ja da cewa in an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin bukatun al'umma in sun gaya masa, wato da wani ɗan Tijjaniya zai samu damar kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kabarinsa, duk da cewa har a tashi kiyama ba za su samu damar bautawa kabarin manzon Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a kuma Allah ya karɓa. Manzon Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad, ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Allah, kada ka bawa wani ɗan ɗariƙa, ɗan mushriki, ɗan Tijaniya, kar ka bashi dama ya iya bautar kabarina. Duk wanda zai yi shirka, manzo Allah ya addu'a ya ce Allah, kar ka ba su dama su iya bauta min koma bayan Allah. Ka duba ka ga Annabi Isa alaihi salam, ka ga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ta wannan fuskar akan Annabi Isa. Annabi Isa manzo ne mai girma, mai daraja, cikin manya-manyan ulul azmi, manya-manyan manzanni masu daraja da kima wajen Allah. Amma bai samu wannan tsaro wanda Annabi Muhammadu ya samu ba sallallahu alaihi wasallama. Shi Kiristoci sun samu damar bautarsa koma bayan Allah. Wannan ya jawo Annabi Isa ma sai ya yi shari'a da su gaba a tsaye gaban Allah. Sai ya tsaya da Kiristoci a tsaye gaban Allah, sai ya shari'a da su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda matsayinsa wajen Allah, ya wuce wani ya zo ya yi shari'a da manzon Allah a tsaye gaban Allah. Ya wuce. Manzo Allah ya wuce haka, sai Allah ya tare ma bai bawa kowa damar yayi shirka da manzon Allah ba.
Balle manzan Allah.
Bare su zo su yi shari'a tsaye ranar gobe kiyama shi da manzon Allah, babu. Manzon Allah ya wuce haka sallallahu alaihi wasallama. Amma Annabi Isa, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, Subhanaka ma yakunu li an aqu. Sai an yi shari'a tsakanin Annabi Isa da Kiristoci, saboda Allah ya ce duk wanda aka bauta wa to sai an tambaye shi. In haka mala'iku ma sai an zo an titsiye su. Ka duba darajar mala'iku, amma sai Allah ya titsiye su. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun. To aljanu ne kawai aka tsiye su za su rasa ta cewa su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Amma duk wani mutumin kirki in aka tsiye shi aka ce kai kace su bauta maka, sai ya ce wallahi ba ni ba ne, ƙarya ne, subhanaka, sai ya kafircewa abin da suka yi. Ba wai ya ƙaryata cewa sun bauta masa ba, ku fahimta. Da mala'iku suka ce ma a haula iyyakum ya'budun, qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna. Laysa takdhiban lil mala'ikati liwuqu'i ibadatihim lahum wa inna ma huwa kufrun bi ibadati man abadahum. Wannan mala'iku za su kafirce wa bautar duk wanda ya bauta musu, ba za su ƙaryata cewa ba a bauta musu ba ne. Saboda Allah ta'ala ya ce wa idza ra'a allazina ashraku shuraka'ahum qalu rabbana ha'ula'i shuraka'una allazina kunna nad'u min dunik fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakadhibun wa alqaw ila Allahi yawma idhin salama wa dalla anhum ma kanu yaftaruna. Haka abin zai faru.
Qur'ani.
Allah ta'ala ya ce idan mushrikai suka ga ababen da suke bauta ranar gobe, kaga yadda yake fassara juna.
Allahu akbar.
Idan abin nan mushrikai suka ga abin da suka bauta koma bayan Allah, sai su ce rabbana haula'i shuraka'una allazina kunna nad'u min dunika. Sai su ce Allah, waɗancan muka kasance muna kira koma bayan ka. Fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakadhibuna. Ce wallahi ƙarya kuke yi. Wannan ƙarya kuke yi din laisa takdhiban liwuqu'il ibadati lahum, domin Allah ta'ala ya ce wa idza ra'a allazina ashraku shuraka'ahum. Allah ya tabbatar shuraka'ahum din ne. To amma sai su kafirce, wato wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina kenan. Akwai ibadatihim din, amma kafirina, wannan kafirina shine takzibuhum.
Akwai.
Shine mala'iku za su ce bal Bal kanu ya'buduna aljanna, ay kufran bi ibadatihim, dan su kafirce wannan bautar da aka yi musu koma bayan Allah.
Kanu ya'buduna.
Ina fata muna fahimta. To duk wanda aka bauta koma bayan Allah sai ya zo ya tsaya shi da wanda ya bauta masa, yana faɗa kana faɗa. Annabi Isa da darajarsa da matsayinsa cikin annabawa, amma sai ya mai da zance, sai ya faɗa, Kiristoci sun faɗa a gaban Allah. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ke ya wuce nan, sai Allah ma ya kiyaye kabarinsa.
Afa.
Duk maitar mushriki ba zai samu damar bautar manzon Allah ba koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. To ku riƙe mana wannan abubuwa da muke lasaftawa, cewa
Baya ji.
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ka roƙe shi biyan buƙata baya jin wannan biyan buƙata. In kai shirka, matarka ba ta haihuwa, kayi kayi ka samu haihuwa baka samu ba, sai aka ce maka ka je kabarin manzon Allah, da zai yiwu kenan kai shirkar. Da a ce Saudiya a hannun yan Tijjaniya take misali, aka ce to je ka kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka je ka roki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ka zo ka ce ya Rasulullahi, matata ce bata haihu ba, to Allah ya ce manzon Allah baya ji. Ko da waɗancan hadisan sun nuna cewa an kai wa manzon Allah salati, manzon Allah yana jin salatin, to in ka roƙi manzon Allah, Allah ya ce baya ji. Salati yake ji, ba wai ka roƙe shi ko ba bayan Allah ba. Ina ba muna fahimta. Jama'a, ku ce mun ɗaya. Kun faɗa? To mu je abu na biyu. Kafin mu je na biyun, mu karanta ita ayar da yaron yake magana kanta. Yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma dhalikumullahu rabbukum lahul mulk wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Waɗannan ayoyi guda biyu cikin suratu Fatir, aya ta 18 da 19 ko ta 16 da 17 in ban manta ba. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce yulijul laila fin nahari, Allah ke shigar da dare cikin rana.
Wa yulijun nahara fil laili, Allah ke zaftara daga rana ya shigar cikin dare. Wasakhara shamsa wal qamara, Allah ne ya yassare wata da rana. Kullun yajri li ajalin musamma, za su yi ta kai komo har zuwa date ɗin da Allah ya yanka musu. Rana za ta yi ta fitowa tana faɗuwa har sai date ɗin da Allah ya yanka mata shikenan. Allah ta'ala ya ce zalikum, kun ga wannan mai waɗannan siffofin, rabbukum, shine Ubangijinku, mahalicinku, mai azurta ku. Allahu, zalikumullahu, shine Allah wanda ya cancanci ku bauta masa, rabbukum, wanda ya halicce ku, yake azurta ku, ya mallake ku, yake gudanar da ku. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk, mulki duka na Allah ne. Sai Allah ya ce to bari mu duba kuma mu ga waɗanda kuke bauta su kuma bari a ga siffofinsu. Mun ji siffofin Allah da muminai musulmi suka yi imani da shi suke bautarsa. Mun ji shine yulijul laila fin nahari wa sakhara shamsa wal qamara, duk mun ji siffofin Allah. Mun ji cewa lahul mulku, mun ji cewa komai mulkin Allah ne sai abin da ya ga dama cikin halittunsa sama da ƙasa, duk nasa ne, yana hannunsa. Mun ji siffofin Allah, mun gane kuma ya cancanci a bauta masa. To bari mu duba mu ga abubuwan da ake bauta koma bayan Allah, su ma bari mu ga nasu siffofin. Sai Allah ta'ala ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. In aka dawo duk wanda aka bautawa ba Allah ba, to ga siffa ta farko da ya siffanta da ita, la ma yamlikuna min qitmir, ba abin da suka mallaka a sama da ƙasa. Komai ƙanƙantar abu ba su mallake shi ba a sama ko a ƙasa. Idan aka ce min dunihi, za a fara ne tun daga kan wanda ya fi kowa daraja da matsayi cikin halittun Allah. Wa ya fi kowa matsayi da daraja cikin halittun Allah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta, kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ah, ba ma zancen Ibn Taymiyyah ba, kama qala Allahu azza wa jalla wa qala rasulu. Ina fata muna fahimta. Aqidar mu ce ba wanda ya fi kowa daraja da matsayi cikin halittun Allah sama da manzan Allah. In ana maganar halittu shine akramu khalqillahi wa sayyidu waladi adama wala fakhra, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Ma'ad ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Wa Adnanu min waladi Isma'il ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da muka faɗi nasabar har zuwa ga Adnan, har zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun yi imanin cewa shine halitta mafi daraja da girma wajen Allah, amma yana cikin wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan al-ismul mawsul din, wallazina tad'una, manzon Allah ya shiga sallallahu alaihi wasallama, bai mallaki komai ba a sama da ƙasa. Wallahi in baka yadda ba ka zama arni. Sai dai in kana da wasu shubuhohi shine za mu tsaya mu warware maka. In jahili ne kai bana kafirta ka. In ka tsaya ka biye wa 'yan Tijjaniya ne sun ce maka ba a girmama manzon Allah sai an bashi haƙƙin Allah, to a nan ba zan yi gaggawa kafirta ka ba. Za mu tsaya ai ta fama, ka dinga dai sa data kana zuwa live, a hankali a hankali za ka fahimta. Ina fata mana fahimta. To da dama masu hawa ɗin nan da waɗanda da suka gane tauhidin nan da ba irin ashar ɗin da ba sa mana a comment section.
Allah ya ce walau sami Inda kuma zai ji.
Haka ne? Masu
Allah ya ce masta.
Haka ne ko ba haka ba jama'a? Jama'a, duk wanda bai yarda da wannan ba yana da gagarumar matsala a cikin addini.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Manzo Allah yana ciki sallallahu alaihi wasallama. Bai mallaki komai ba a sama da ƙasa. Bai mallaki komai ba tare da Allah. In dai muna maganar mulkullah azza wa jal, falaysa li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama min mulkillahi shay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da komai cikin mulkin Allah. Idan muna maganar mulkin Allah, ina ba da muna fahimta, ba mulkin abin halitta ba. Kada a ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wallazina tad'una min duni ma yamlikuna min qitmir, ka ce a kai gashi nan kai ma kana da gida, kana da mota, kuma a ce manzo Allah shi bai da komai, kamar yadda wasu jahilai suka faɗa wancan karan. Akwai mulki na abin halitta. Abin halitta yana da mulki ba irin mulkin Allah ba. Muna nan muna maganar mulkin Allah ne. Lahul mulk, mulki na Allah ne. To sai Allah ya ce wallazina tad'una min duni ma yamlikuna min qitmir. Duk wanda kuka kira koma bayan Allah ba shi da komai cikin mulkin Allah subhanahu wataala, da annabawa da mala'iku da manzanni da salihai da waliyai da yan Tijaniya da yan Kadiriya da Ahlus sunna da ba Ahlus sunna ba, da arna da musulmi, da na ƙasa da na sama, da manya da yara, da mata da ƙanana, da tsofaffi da samari, kowa da kowa, da aljanu da mutane, da masu rai da marasa rai da masu kowa yana cikin wallazina. Komai aka kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, ba abin da suka mallaka. To sai Allah ya ce me? In tad'uhum. Allah ya ce in tad'uhum, da za ku kira su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran ku, ba sa jin bukatunku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wallazina tad'una, kuma yana cikin in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Da zaka kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka roƙe shi biyan wata buƙata, Allah ya ce baya ji. To man asdaqu min Allah qila. Akwai wata magana mai gaskiya da ta kai ta Allah? To amma wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Ba wanda ya kai Allah gaskiyar zance, ba wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Allah ya ce in aka kira, duk wanda aka kira koma bayan Allah baya ji, Allah kaɗai ake kira ya ji. Amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah, a ilahum ma Allah. Yan Tijaniya fa su fa a wannan tambayar, kun san amsar yan Tijaniya? Kun san amsar yan Tijaniya? Ba fa cewa suka yi wato babu ba da aka ce musu a ilahun ma Allah, su fa cewa suka yi akwai. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sun yadda cewa akwai wanda za a iya kira koma bayan Allah kuma ya biya buƙata ya amsa. Shi yasa ma suka kawo a cikin Addurratul Kharida. Ba mu da waɗannan ƙazaman littattafan yanzu nan tare da mu, da na karanta muku wasu kissoshi cikin Durratul Kharida, ku ga shirka da kafirci da kiran wani Allah koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To da haka maganar da muke yi shine, duk wanda aka kira koma bayan Allah ya shiga cikin in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, baya ji. Ba ƙaramin daƙiƙanci ba ne mu ce maka Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ku ce to ai manzon Allah yana ji in an masa salati. Wai malam, ba dama in faɗo wata magana mai zafi? In yi haƙuri, ba matsala. Ai haƙuri alkhairi ne, ba matsala. Ba zai yiwu a ce maka in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, Allah ya ce ko kun kira su ba sa ji, sai ka ce to ai akwai hadisin da ya ce manzo Allah yana jin an masa salati. To me alakar wannan da wannan? Ta ina suka ci karo bare ka kawo wancan? Ta ina ita wannan magana ta ci karo bare ka kawo ita waccan? Akwai cin karo tsakanin maganganun? Ba sa ji in kun roƙe su koma bayan Allah, kowa kuka kira. Sannan ba su mallaki komai ba tare da Allah a sama da ƙasa. Kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shine fiyayyen halitta ba, kamar yadda muka yi bayani, babu kamar shi cikin halittar Allah. Kai tsaye Allah ya ce masa laisa laka minal amri shay'un, laisa laka minal amri shay'un. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu komai fa a hannunka. Kun san wannan ayar yaushe ta sauka? A yaƙin Uhud ne fa. Bayan an gama yaƙin Uhudu, yaƙin da wato mushrikai suka samu damar jiwa manzon Allah rauni, suka samu damar jiwa manzon Allah rauni.
Wani mushriki ya samu damar wato saran manzon Allah aka ya sare shi aka har sai da kwalkwalin hular kwano, kwalkwali da take kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da wani ɓangare nata ya nitse a jikin kansa, jini ya shararo. Ibnu Qumai'a ya sari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan saran. Ɗaya cikin mushrikan shi kuma a wancan lokacin ya yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato wani duka da abin nan. Bari dai za ku ji a cikin darussanmu na sira. Za mu kawo waɗannan a darussanmu na sira. Amma maganar da muke yi, waɗannan mushrikan da suka ji wa manzon Allah rauni, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ya tsine musu albarka. Ya tsine musu albarka, me ya faru? Sai Allah ya saukar da aya ya ce laisa laka min al'amri shay. Sai Allah ya ce wa manzon Allah wannan ba hurumin ka ba ne. Ga ayan nan, ka je ka tambayi duk wani malami na duniya ya fassara ma ita. Me fassarar laisa laka min al'amri shay'un? Allah ya ce wa manzon Allah wannan ba hurumin ka ba ne. Cewa suna da rabo, ni Allah ni nake da shiriya, zan iya shiryar da su su musulunta, su rabauta, su shiga aljanna, wannan nawa ne. Ko kuma ba zan ba su dama ba, wannan nawa ne. Amma kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba huruminka ba ne, ba mulkinka ba ne. Kuma mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu wannan tsinuwar, gaba ɗayan su sai da Allah ya shirye su suka musulunta. Gaba ɗayan mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fushi da su, ya ji haushin su har ya tsine musu albarka, Allah ya hana shi, duk sai da Allah ya datar da su, duk suka musulunta, suka zama manya-manyan sahabbai, cikin waɗanda su ma duk a jihadi suka bar duniya. Su ma duk a jihadi suka bar duniya, su ma duk jihadi suka yi suka mutu wajen ɗaukaka addinin da manzon Allah ya zo da shi. Wato lamarin ba na manzon Allah ba ne, babu. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah ka gaya musu haka, amma ƴan ɗariƙa sun ƙi yadda. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Allah ya ce wa manzon Allah ka gaya wa ƴan ɗariƙa, ka gaya wa kowa da kowa, qul la amliku li nafsi, ka ce musu ni Annabi Muhammad tare da matsayina da girmana babu halitta kamata cikin halittun Allah, amma ni ma babu komai a hannuna, komai na hannun Allah. Da samu da rashi, da arziki da talauci, da haihuwa da rashin haihuwa, da rayuwa da mutuwa, ba komai a hannuna, ni ma bawan Allah ne. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ba komai ni ma a hannuna sai abin da Allah ya ga dama yake yi cikin mulkinsa da halittunsa. Buwayi gagar misali, al-azizul jabbar, al-wahidul qahhar. Komai na Allah ne, shi ya isa shi kadai. Babu abokin tarayya, babu sakatare, babu vice. Ina fata muna fahimta. Babu wani mai taimaka masa. Ina fata muna fahimta. Babu Allah ta'ala shi kadai yake tilo. Har ceton ma da ake yi a wajen Allah, shi ma Allah ya ce wala tamliku shafa'a wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Kaga ayar da ta yi wa shirka illar da ba a taɓa yi wa shirka irin wannan illar ba. Ita ce ayar da ta sa hannu ta roƙo saiwoyin shirka, ta fusgo su. In za a yi shirka gaba ɗaya ga hanyoyin shirkan nan, to gaba ɗaya wannan ayar ta yi wa shirka illar da ba a taɓa yi wa shirka ba. Qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi. Allah ya ce kai duk wanda kuke raya cewa za a iya kiransa a nemi biyan buƙata a wajensa kuma bayan Allah, ku je ku kira shi. Ku fara daga wanda ya fi kowa daraja cikin halittun Allah, annabawa da mala'iku ba? Ku fara ta kansu, sun fi kowa, ku je ku kira su. Su ma ba su kai ba, bare kuma wani gajarabul Tijjani ko Inyas. Ina ba da muna fahimta, ko wani Tijjani ko Inyas wanda gaba ɗaya ma shi ana zancen a gane wacce irin ma ƙiyayya, wacce irin lahani ma yawa addinin musulunci ake so a gane.
Ana so a ga wace irin barna ma yawa addini, shi ake so a gano. Har yanzu ba gama gano irin barnar da ya tafka wa addinin musulunci ba. Ku je kuna kiransa kuma bayan Allah. Annabawan da Allah ya aiko su suka karantar da musuluncin, suka karantar da aƙidar, su aka fara cirewa rigar haɗa wani da Allah. Su ma ba su kai a haɗa su da wani ba, a haɗa su da Allah ba. Shine Allah ya ce qulidu allazina za'amtum. Ya ku mushrikai, duk wanda kuke raya cewa yana da wani abu tare da Allah, ku kira shi in kun isa. Allah ya ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Allah ya ce ba su mallaki komai ba, komai kankantar wannan abu a sama ko a ƙasa, wallahi duk wanda ba Allah ba bai mallaka ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lahul mulk. Wannan lahu din jarun wa majrur ne, wato ma'amul ne, quddima alal amili fa afada siyaqul hasra li'anna taqdima ma haqquhu at-ta'khiru yufidu al-hasr. Mulki na Allah na Allah ne shi kadai. Lahul mulk. Annabawa ba su da komai cikin mulkin Allah, mala'iku ba su da komai cikin mulkin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma, ya fi kowa matsayi wajen Allah, amma bai da komai cikin mulkin Allah. In baka yadda ba kuma, wallahi baka yi imani da shi ba. Wallahi in baka yadda da wannan ba, wallahi lam tu'min bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na rantse ma da Allah. Amma zaka iya zama jahilin da zai iya samun uzuri idan kana cikin jahilci, aljahalul mashru.
Da ba ka iya kallon layi.
Ka gane mala aljahalul mashru, aljahal almashru.
Shar'an.
Wato aljahalul ladhi i'tabarahu shari, a wato jahilcin da shari'a take la'akari da shi. To anan ne kawai zaka samu uzuri, Malam Habibu. Allah ya saka fahimce ni. Anan ne kawai zai zama kana da uzuri. Amma billahi allazi la ilaha ghairuhu wala rabba siwa, na rantse da ubangijin da numfashin halittu ke hannunsa, wallahi idan ka ja da wannan, wallahi lam tu'min bi Muhammad ibn Abdullahi, wallahi baka yi imani da Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ce maza Allah yana ji in aka kira shi, in wani ya je kabarin maza Allah ya kira shi biyan buƙata yana ji, wallahi baka yi imani ba. To bari mu ji.
Shehu Inyas, duk kiran nan da mutanensa suke masa, wallahi baya ji. Manzon Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su durkusa kabarinsa suna kiransa, wallahi baya ji. Allah ya ce walau sami'u, inda kuma zai ji. Allah ya ce mastajabu lakum. Allah ya ce gajiyayyu ne, ba za su iya ba.
To wannan fassarar da yaron yayi, maganar Allah ce ya fassara, in ji 'yan Sudan suka ce bilmilli. Wato maganar Allah ce ya fassara kai da kai, kwabo da kwabo. Wallahi babu wata, ni ban jima wata kalma ta Hausa da aka fassara kalmar nan wacce ta yi ba irin ta yaron nan. Gashi da yaro ne ƙarami, ni ban san mustawarsa ba, yana da karatu ko bai da karatu, ni ban san shi ba. Amma dai nan dai inda na saurara ɗin nan, Inda na saurara ɗin nan, kowa ya faɗa nan daidai ne.
Ko shi ɗan ne ya kace.
Kowa ya faɗi wannan maganar nan daidai ne, kuma ta dace da addinin musulunci 100%. Kuma wallahi tallahi fassarar maganar Allah ce, kuma ba tsokaci akan wannan maganar. In kai tsokaci akan wannan maganar, to kana cikin wani haɗari. Haɗarin shine yanzu ƙoƙarin a fahimtar da kai musulunci ne. In ka fahimta to ka karɓa, in baka karɓa ba bayan ka fahimta, to magana ce ta kuma a sallame ka. Shine bala'in. Ina ba da muna fahimta jama'a. To da haka yanzu maganar da ake yi, da yaron ya ce duk wanda aka kira koma bayan Allah gajiyayye ne, duk wanda aka kira koma bayan Allah gajiyayye ne, wai wannan kalma ta cewa duk wanda aka kira koma bayan Allah gajiyayye ne, suka ce yayi batanci ga manzon Allah. In ji ubanwa? Ba batanci bane wannan, maganar Allah ce kai tsaye. Idan batanci ne, to batanci ga manzon Allah yana cikin Alkur'ani kenan. In kuka faɗi haka kuma, babu arna irin ku duk duniya, saboda babu inda zaka je ka samo darajar manzon Allah irin cikin Alkur'ani. Maganar Allah ita ce magana number one wacce za a je a samo darajar manzon Allah a cikinta. Babu wani zance da ya san darajar manzon Allah irin maganar Allah.
Duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani to ba zai taɓa zama taɓa darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wannan karantar da tauhidi ne, ruko ne da abin da manzon Allah ya zo da shi. To babu kuma sanin darajar manzon Allah irin a riƙe tauhidi gam, a riƙe wannan tauhidin da manzon Allah ya zo da shi da kyau. Wannan shine ainihin sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Akwai wanda zan yi wa raddi. Kun san wasu abubuwa ne da dama suka faɗo min. Akwai alƙawarurruka da na yi na raddi da yawa waɗanda ake bi na bashi. To dukan Allah yadda zan biya wannan basussukan, duk zan biya su da taimakon Allah. Za ku ji za mu haɗu a wasu karatuttuka malam nan gaba masu mahimmanci. Amma yanzu ni magana da nake yi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko duk wanda aka kira koma bayan Allah gajiyayye ne, wannan maganar in ka ja da ita wallahi baka yi imani da manzo Allah ba. Duk wanda aka kira koma bayan Allah gajiyayye ne ya iya biyan buƙatar da Allah kaɗai ake neman irinta a wajensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya biyan buƙatun da Allah kaɗai ake nema daga wajensa ba. Duk wanda ya nemi wani abu da ake nema a wajen Allah daga wajen wani Allah ko daga wajen manzon Allah ya neme su sallallahu alaihi wasallama, to wannan da aka nema a wajensa gajiyayye ne. Me gajiyayye? Ba zai iya yin na Allah ba. Kun yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya aikin Allah ba ko baka yadda ba? In ka ce baka yadda ba cewa manzon Allah zai iya yin duk abin da Allah zai iya yi, to duk duniya ba arne irinka, kuma duk duniya ba wanda ya karyata manzon Allah irinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da aqidar cewa akwai ayyukan Allah da suka gajiyar da duniya duka. Duk duniya ba mai iya yin ayyukan Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma baya iya yin ayyukan Allah. Ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi cikin halittun Allah, amma shi ma game da yayi aikin Allah gajiyayye ne sallallahu alaihi wasallama. Amma da ke mutanenmu daƙiƙai ne, ko kuma ku yi haƙuri jama'a, ita wannan daƙiƙai ɗin ba ku nake nufi ba, 'yan ɗariƙa nake so in taɓa. Saboda 'yan ɗariƙa asali su ne suka nuna cewa korewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sufofin Allah ma rashin sanin darajar manzan Allah ne. Shi yasa zaka ji in dai a arewacin Najeriya ka tashi, a zo a ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da siffa kaza ta Allah, sai ka ji ka ɗan tsorata fa in ba ka sha tauhidin da gaske ba. Sai ka ji ka ɗan tsorata kana jin maganar da nauyi.
Kamata a bashi da kawai.
Ina ba da muna fahimta. Idan ana korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sifofin Allah da asalin addinin musulunci shine kore su daga duk wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba dole dole a kore masa siffofin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Duk wanda bai yadda ba to shi yafi kowa kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. To ga ma gajiyayye ɗin nan da manzo aka ce manzo Allah ya gaya mana shi gajiyayye ne. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Kaga ƴan ɗariƙa matsiyata sun koya wa mutane su kasa fasara Alƙur'ani inda yana magana kan tauhidi. Gashi ƙarara aka ce manzo Allah ya gaya mana shi gajiyayye ne in dai maganar haƙƙin Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaza, shi ma wajen Allah yake nema. Kul, ka ce wa duniya kai manzo Allah, Allah ya ce ka gaya musu kai ma gajiyayye ne. Wai ka ji wai lafazin gajiyayyen ne, wai shine ake ta abin nan, wai aka sa jahilai suna ta tsine wannan yaron. Duk fa abin da ya dinga yi kwanakin baya na gaya maka, duk wannan wa'azin da ya dinga yi na abin nan, a ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kada kai kaza, kada ka sha taba, kada ka ko sauran dai abubuwa, ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana, ka zama mai kaza, ka zama mai kaza. Duk wannan suka yi ta cewa yayi.
Sai da izo ya ambata.
Wai kawai daga kan tauhidi ɗin nan, daga kan tauhidi ana kaza. Haka abin da ya faru fa da Annabi Salih alaihi salam.
Kun tafi.
Qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una.
Aw an naf'ala fi amwalina.
In zaka zauna bari kaga wannan kuma ya zama darasi gare ku. Malaman da suke cewa wai malaman sunna suna zaune ba sa karantar da tauhidi, Suna zaune, iyakacin zancensu daga cewa biyayya ga iyaye shikenan, sai riƙon amana, sai gaskiya a wajen aiki da zuwa akan lokaci ƙarfe 8 daidai ko kafin 8 ɗin, sai kaza da kaza. Iya wa'azinsu ya ƙare a nan, ka zo ƙarfe 8 da wuri, kuma albashinka ka tabbata halal kake ci. Iya wa'azinsu. Amma wannan ƙadiyya ta tauhidi da ita ce asalin addini, bakinsu shiru, bakinsu alaikum, ba ka jin komai game da maganar tauhidi daga bakinsu. To wannan ya zama darasi gare ku, ku malaman da kuke ƙaryar malaman sunna, ko in ce ba kadan ƙaryata ku ko za ku gyara. Malaman da kuke cewa ku ne wai malaman sunna, ku dawo ku karantar da tauhidi, ku ga yanda 'yan Tijjaniya za su tsine muku albarka. Ka ga yanda rabin masoyanka da followers ɗinka za su zaftare. Ka ga yanda da kana ta fama, kana ta tunanin kana da farin jini tun da uwarka ta haife ka. Ka gane ashe wai dama ba farin jini ne da kai ba, ka ji irin tsinuwar da zaka sha a duniya. Zo ka karantar da tauhidi. Tauhidi shine gidan maza. Gidan maza kenan, gidan da Annabi Muhammadu shine a gaba, sallallahu alaihi wasallama. Gidan da ba mai iya takawa sai namiji na gaske. Domin ka ga mutum ya iya ma ƙoƙarin ya bi bayan wannan namijin da duniya bata taɓa ganin irinsa ba, shine Muhammadu ibn Abdullah. To sai namijin gaske ma. Sai namijin gaske. Saboda wato magana ce ta kai musadafa, ka gwabza karo da duniya duka, ka nuna namiji ne kai. Ina fata muna fahimta. Amma dan can kana can kana ta cewa kowa ya zo aiki da wuri ƙarfe 8, kowa ya riƙon amana, kowa ya biyayya ga iyaye, duk kiristocin duniya ma za su sa maka, za su yi maka liking. Amma ka zo kai magana kan aƙida da tauhidi, ka ga yanda za ka sha tsinuwa a wajen 'yan Tijjaniya. Ka ga yanda 'yan Tijjaniya za su tsine maka albarka in ka ce Allah kaɗai, ko annabawa da mala'iku ba su kai wannan matsayin na Allah ba. Ka ji yanda za a ce ka ga tsinanne, an koya musu zagin Allah. Ina fata muna fahimta. Su ce ka ga Izala ce duk ta koya musu wannan aƙidar. To su kuma izalar ma yanzu duk sun tafi wasu wuraren. To Allah dai ya sauke su lafiya. Almuhim jama'a, abin da nake magana shine, abin da nake magana jama'a shine, wannan magana da yaron ya faɗa babu gyara ko na sisin kwabo.
100% ma.
In kana da maganar gyara akan maganar yaron nan, to ni mu haɗu da kai.
Bas.
Ni ka neme ni don Allah ya maka albarka ko?
Allah. Dan Allah.
Eh.
Dan Allah ya same ka.
Eh, da Allah ni ina neman duk wanda yake ganin wannan magana ta yaron nan akwai gyara a kai, to ni a dawo kaina.
Dan Allah.
Dan Allah, eh. Da zan faɗo ta magana, Malam Habibu ya hana ni. To da Allah, duk wanda yake da ganin akwai gyara akan maganar yaron nan, to ni ku yi haƙuri, shi wannan yaron ku daina tsine masa albarka, tunda ina gani bai saba wannan tsine-tsinen ba. Amma ni ku zo. Ku zo, ina maraba, ina maraba da duk wata tsinuwa, ina maraba da duk wani zagi. Uban mutum, a'a, me nake so in ce ne? Ba fa zagi nake so in yi ba. So nake cewa in mutum ya fasa baya ƙaunar Allah, ba zagi nake so in yi ba. Ba zagi nake so in yi ba. Abin da nake so a zo a yi a ilmance, ba wai a yi ashar ba ko a yi zagi. Jama'a, ku zo. Ku zo mu yi abin nan a ilmance, a tattauna. Duk wanda yake da ja kan maganar yaron nan, duk ku dawo, ni ku zo ku saman. Ku zo ku saman. Ga lambar waya nan na rubuta. Ku zo ku saman, mu zo a tattauna. Malam Habibu, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam, Allah saka da alkhairi. Ɗan uwa musulmi, har kullum kamar inda Malam Baffa ya ishara, jazahullahu khairan. Magana ta tauhidi da tsantsance bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala wata qadiyya ce wacce mai dogon tarihi, kuma mushrikai abokan rigimarta ne da adawarta. Kuma babu yadda za a yi a kira tauhidi, a faɗi bautar Allah shi kaɗai, a nuna shi kaɗai ya cancanta, duk wanda ba shi ba bai cancanta ba, wallahi sai ka yi rigima da su. Baka da wani usulubi da zaka iya gamsar da su da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Allah ya ce haka lamarin ku yake ku mushrikan sufaye. Idza du'iya Allahu wahdahu, duk sanda aka roki Allah Duk sanda aka roki Allah shi shi kadai, aka bauta wa Allah shi kadai, kafartum, sai ku bijire, ku sa kafa ku shure. Ba za a taɓa faɗar tauhidi ko a tallata tauhidi ko a kira zuwa ga bautar Allah shi kadai ba sai kun bijire, sai kun sa kafa kun shure. Tarihi shi yake maimaita kansa, kama daga kan dukkan annabawan Allah. Ba sa taɓa yi muku da'awar tauhidi su ce ku bauta wa Allah shi shi kadai sai mushrikai sun sa kafa sun shure. Tun daga na farko har yau, wannan sa kafa su shure maganar bautar Allah shi kadai da roƙon Allah shi kadai kalma ce mai zafi, mai kuna, mai raɗaɗi ga dukkan wani mushriki. Wallahi yana jin ta sama da yadda kake jin kibau a jikinka, haka suke jin wannan tauhidin. Ai ka yadda ana karanta Qur'ani ga shaidanu ana ruqiya suna azabtuwa ko? To haka fa waɗannan fa sufa suke azabtuwa. Waɗannan ayoyin malam da ka ja, kai ta ruwan ayoyin Qur'ani, ka shiga ta A'rafi, ka fito ta Zumar, ka shiga ta Fussilat, ka fito wannan fa gaba ɗaya raɗaɗi ne, uquba ce, azaba ce mai tsanani wallahi al'azim ga waɗannan mushrika. Ba sa son waɗannan fa ayoyin. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u, ba sa son wannan ayar, ba sa so. Babu wani cikin mushriki da yake son ta. A batun cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana jin sallama, yana jin salati, malam Baba ka ce duk duniya babu. Na rantse muku da girman Allah, duk duniya babu inda wani nassi ya zo ya ce Annabi sallama yasma'u salamil musallimi alaihi ko yasma'u salatil musalli alaihi. Babu inda ya zo cewa Annabi sallama yana jin sallamar mai sallama gare shi, yana jin salatin mai salati gare shi. Abin da izo na nasoshi, ga ruwayoyin, ga ruwayoyin. Ruwaya ta farko ya tabbata cikin Sunanin Imami Abi Dawud da Darimi da Ibnu Majah da waninsu. Annabi sallama yana cewa, yana bayani akan falalar Juma'a, sai yake faɗin cewa fa akthiru salata alayya, ku yawaita salati gare ni ranar ta Ranar Juma'a.
Ran Juma'a.
Fa inna salatakum ma'rudatan alayya, ma'rudatun alayya, domin salatin ku abin bijirarwa ne gare ni. Wannan lafazin na ma'rudatun alayya, salatin mu abin bijirarwa ne, akwai malaman da suka ce salatin ku na ranar Juma'ar ma shine wanda ake bijirarwa. Na yau, yau shi malam?
Yau Litinin.
Baya ciki. To mu tafi kan ma'anar wanda suka ce ana bijirar da salatin. Me ma'anar bijirar da salatin? Sai ga wani hadisin can da Annabi sallama yake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard. Lalle Allah yana da wasu mala'iku sayyahina fil ard da suke kai komo, aikin su kenan a ban ƙasa, yuballighuni min ummati salam, suna bijiran min da salatin al'ummata. Kenan salatin namu ba Annabi yake jin sa ba.
Ba Annabi ke ji ba.
Ba Annabi ke ji ba. Su waɗannan mala'ikun su ne suke jin Zaidu ya yi salati, sai su ce da Annabi Zaidu ya yi salati. Shi kenan fa abin da yake faruwa. Amma na ga wani ɗan maja, wancan yaron, wai ya zo yana so ya karyata wannan maganar, sai ya ɗauki fuska guda biyu. Fuska ta farko, wai an ce Annabi salma baya ji, wai sai ya tafi ya kawo wai ai Annabi yana jin salati, Annabi yana jin sallama. Imamul Albani Babu lafazin yana ji duka karatun Imam Nasiruddin Albani.
Babu cewa Annabi yana ji.
Kun san Imam Nasiruddin Albani a sunna ko? Imam Muhammad Nasiruddin Albani shine matsalar waɗannan mutanen. Wai in za su yi magana suna so su kare shirka mala, dan tarewa shirka faɗa ne wannan. Imam Nasiruddin Albani ke cewa waɗannan hadisan na salam, na sallama da salati gaba ɗaya sana haɗa su da fassara su da inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard. Annabi sallama ba shine yake ji ba, domin duk wanda ya mutu baya ji, kuma wanda ya mutu ba a jiyar da shi, inji Muhammad Nasiruddin Albani.
Amma anta bi musmi'in.
Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Annabi sallama yana raye baya jiyar da waɗanda suke kabari. Haka bayan yana kabari baya jin waɗanda suke waje, baya ji. Duk wanda yake ji.
Amma yanzu Malam.
Na'am Sheikh.
Wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim.
Wannan maganar ka gama ai kusa ita ma kuma sai ta zama amce. Idan ka ce Annabi sallama yana jin waɗancan, ka nuna cewa wannan wani abu ne. Ne ma'anar jin?
Qar'a.
Kaga shi hadisin yana maganar qar'a ni'alihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in aka binne mamaci, mutanen da suka binne shi suka juya za su tafi, to mamacin na jiyo takun takalminsu.
mamaci, Baya cin karo da ma anta bi musmi'in.
Baya cin karo da Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
In tad'uhum.
Wannan mamacin da ya ji takalminka bayan ka binne shi, ya ji takun takalminka ka tafi. In ka zo kuma ka roƙe shi cewa matarka ba ta haihuwa, kana neman haihuwa, maimakon ka roƙi Allah, Allah ya ce ba zai ji wannan ba. To me ya cin karo anan?
Babu ko ɗaya cin karan cewa wannan yake da wannan yaron ya ce.
Malam, kana magana fi khususin nabi
Fi khususin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Khususis salati wassalam.
Ayyawa.
Hal warada annahu sallallahu alaihi wasallam yasma'u?
Ma yasma' ala salami wala salah.
Bai zo ba.
Babu abin da ya zo. Bal abin da malamai suke akkadawa ma shine duka waɗancan nassoshin, abin da aka samu wanda ya taɓa faɗin cewa wannan nassoshin na salati da salami wai suna fa'idantar da annabi yana ji, na rantse da Allah magana sufaye ce. Wannan yaron ɗan maja ya ɗauko, wallahi ta sufaye ce, sunna ba a taɓa yin ta ba. Imamu Nasir da Albani shi ya ce ta sufaye ce, ba ni ba. Magana suwaye? Yan Tijjaniya, yan ɗariƙa su ne kaɗai aka samu suna cewa wannan yana nuna ji da kunne.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kabarin sa, kai sallama ya ji.
Yana jiyo ka.
To babu wannan a musulunci.
Babu wannan a musulunci sai a ɗariƙa. In ji Muhammad Nasir Albani.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama In kai sallama baya ji.
Baya ji.
In kai salati baya ji.
baya
Amma akwai mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu, su suke jin abin da kake faɗa, su kuma suna bijirarwa yanda Allah ya yi nufi. Ba mu sanya ba ne, yaya ne? Yanda Allah ya yi nufi a hayatul barzakh, ita kanta rayuwar barzakh ɗin ma ba mu sanya take ba.
Rabiya ce.
La na'rifu haqiqataha, inna ma ya'lamu Allah. To Allah ya san yanda waɗannan mala'ikun suke bijirarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sallamar mai sallama ko salatin mai salati. Amma manzo Allah baya ji.
Manzala salama babu.
Ba wai yana ji da kunnen san ka zo bakin kabarin ka ce assalamu alayka ya rasulullah sami'aka, a'a. Fa inna lillahi mala'ikatan yuballighuni an ummati salam.
Sana abu na biyu malam, shi mai wa'azi ce manzala salama in kun roƙe shi baya ji, ji a nan gurin baya amsa buƙatar kuɗi. Wannan shine abin da mai magana yake nufi. Ya ce manzon salama da sufaye aka ce kuɗi bida suke zuwa kabarinsa suna roƙon shi, sai ya ce baya ji.
Duk da
Me ma'anar baya ji? Baya ya iya amsa, shi yasa ya ce gajiyayyu ne, ba sa amsa muku buƙatar ku. Saboda haka lokacin da ake maganar ji na amsa buƙata, sai ka ɗauko ji na fatar kunne, ya nuna cewa baka da kunna gaba ɗaya, kai baka jin abin da aka faɗa. Saboda magana ake ta cewa annabi su salama in an roƙe shi yana ji, to abu biyun duk korarre ne a shari'a. Yana ji bayan ya bar duniya da kunne, baya ji a rayuwarsa. Inda za ka roƙe shi zai ji da kunnensa, amma ba zai biya maka buƙata ba.
Saboda ba mai iko akan
Saboda babu mai iko kan biyan bukatun bayi sai Allah. Amma yujibul mudarra idza da'a. Saboda haka biyan bukatun bayi, wa man adallu mimman
Da haka kaga sahabbai, akramaka Allah, sahabbai me suke yi in suka zo? Sai dai su nemi me?
Sai dai su nemi ya roƙa musu Allah.
Duk abin da suka san na Allah ne, mulkin Allah ne.
Sai su roƙi.
Cewa suke ya Rasulullah ud'u Allah lana.
yughithuna
Ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah.
Roƙa.
Wato abin ba naka bane, ba hannunka yake ba, amma muna kamun kafa da addu'arka. At-tawassulu bi du'a'in nabi, kamun kafa da addu'ar manzon Allah.
Bi sallallahu Aywa, Yaj'alani minhum.
sallallahu alaihi wasallam. Ud'u Allah an yaj'alani Kaga wannan ya halatta.
minhum. Haka Ummu Haram ita ma ta ce ud'u Allah an yaj'alani minhum. Haka sahabbai suke zuwa cewa roƙa mana Allah ya sa ni cikin waɗannan falalar, wannan wanda za su shiga aljanna babu hisabi din. Kina abin baya hannun ma'aiki alaihi salatu wassalam, kamar da kan jaman ayan laysa laka min al'amri shay. Saboda haka wannan abu na ɗaya ke. Sannan bayani sai ya tafi cewa wai gaba ɗaya ƙarya ne a ce da annabi salama gajiyayye. Wannan lafazin Gashi kuma Allah ya ce manzan Allah wanda duk ba shi ba shi Allah gajiyayye ne.
Allah ya ce.
Duk wanda ba Allah ba gajiyayye ne, har ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya ku sufaye masu bautar manzan Allah, har annabi Isa, ya ku kiristoci.
Gashi ma Gashi ƙarara.
Har Annabi Isa ko?
Har Annabi.
Kiristoci za su fusata ai ko malam? Su ma za su fusata su ce da za mu faɗa haka ga Annabi Isa. To har shi ma gajiyayye ne, ba zai iya biyan bukatunsa ba. Saboda haka gajiyar da ake nufi a nan gurin ba fa gajiyayye ta jikinsa bai da ƙarfi ba, bai da lafiya ba. Gajiyayye wajen tasarrufi, irin tasarrufin Allah wajen biyan bukatun bayi. Manzan Allah sallama baya iya wannan, gajiyayye ne. Allah ta'ala ba za ka taɓa girmama shi ba sai ka nuna duk wanda ba shi ba gajiyayye ne. In dai baka faɗi wannan ba, to baka girmama Allah ba. Wa ma qadarullah haka qadari, ba ku girmama Allah yadda ya kamata ba.
Kuma Tafarkin waye shi wannan din?
Wannan tafarkin shine tafarkin manzan Allah sallama.
Sallallahu alaihi
Shi yasa Annabi sallama shi yake koyar da sahabbai cewa me? Cewa su ya tsare iyakokin tauhidi.
Allahu akbar.
Annabi sallama shi koyi tsare iyakokin tauhidi ta hanyar nuna gazawarsa shi.
Da Allah mala ya haƙuri.
Gazawarsa shi.
Malam.
Annabi sallama shi ya nuna gazawarsa shi da kansa, shi gajiyayye ne sai Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Malam, da Allah ka tuno mu wani abu, jama'a.
Wannan yara Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a, da Allah ku dan ji wani abu na tuno. Malam Habibu, ya haƙuri.
Ya karasa sauke.
A wajen sa'ayi baina Safa wal Marwa.
Mumtaz.
Idan ka zo zaka fara sa'ayi akan dutsen Safa, saboda shi Allah ya fara ambata, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Malam, da nazo zan yi sa'ayi, akwai addu'a da ta tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yayi umara, lokacin da aka samu fathu Makka, da aka buɗe Makka, bayan ya an kore shi yayi hijira, bayan shekara da shekaru, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, Allah ya bashi damar shigowa Maka har zai yi umara shi da sahabbansa, ya yi dawafi a ɗakin Allah, ya yi sa'ayi, ya yi ada'in nusuk. Kusan me manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama? Bi abi huwa wa ummi. Kusan me manzo Allah ya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa la ilaha illallah wahda. Yace babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. An jaza wa'da. An taru ana jira a ji mai manzon Allah zai faɗa. An yi nasarar yau kurmushe miyagun mushrikan Qurayshawa, waɗanda ko a mafarki ba a taɓa tunanin za a kurmushe su a gama da su ba. A zo har Maka a yi ɗawafi, a yi tauhidi, a rusa gumaka. Ana jira a ji mai manzon Allah zai ce. Manzon Allah sai ya kwashi falalar gaba ɗaya, ya ce ta Allah ce.
Ana jira a ce gwagwarmaya.
Ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah wahda.
An jaza wa'ada.
An jaza wa'da. Ya ce Allah ya cika alkawarinsa.
A nasara.
Wa nasara abda. Ya ce Allah ya taimaki bawansa. Ni bawan Allah, Allah ya taimake ni.
Allahu akbar.
Wa a'azza junda. Allah ya bawa rundunarsa ƙarfi da ɗaukaka. Wa hazamal ahzaba wahda.
Wahda.
Wahda, wahdahu, wahdahu. Allah ya ce wa mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hazamal ahzaba wahda. Ya ce Allah ya ragargaza rundunar mushrikai shi kadai.
Da rusa mana su.
Maimakon lokacin ya zama lokaci ne da za a ce kuma kun yi ƙoƙari, gaskiya kun yi ƙoƙari, suwa ne Ni ma yanzu ku ganni fa manzo Allah irin haƙurin da na yi da hijirar da na yi da gwagwarmayar da na sha na tafi, amma ku ga irin ƙoƙarin da muka yi.
To ya kuka ga dai wannan tsarin? Kwamandoji kuna ina? Mu zikiro ƙoƙarin mu.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar da aka taru an yi nasara ta farko ce ba taɓa yin irin ta ba a musulunci, manzo Allah sai ya kwasa duka sai ya bawa Allah girma.
Wahada.
Allahu akbar. Dalla ala Allah wa dalla Allahu alaihi.
Akid. To
Malam ya zo da Allah, Allah kuma ya zo da shi.
Bihi qamal kitab.
Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama. In ka ji magana, ka saurari maganar Allah, zaka tarar da manzon Allah a ciki. Duk wani girmamawa da darajtawa ga Allah zaka same, da daraja manzon Allah zaka same shi a maganar Allah.
A nan ne.
Idan kana son kuma ka san girman Allah, zo ka ji manzon Allah yana magana.
Nan ne.
Ja'a bihi dalla ala Allah wa dalla Allahu alaihi. Ya nuna Allah, Allah kuma ya nuna shi.
Allahu akbar.
Bai da aiki sai nuna Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya zama bai da aiki sai nuna Allah, to shi Allah yake nunawa.
Wannan ita ce ke faruwa.
Kun gane ka'idar? Duk wanda ya bi wannan hanya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to shine yake samun matsayi da daraja a wajen Allah. Dalla ala Allah, bai da aiki sai nuna wa mutane Allah. To shi yasa Qur'ani gaba ɗaya in ka duba sai ka ga wato duk wasu darajoji da matsayi Na manzon Allah duk suna cikin Qur'ani.
Duka suna cikin Qur'ani. Ba wanda bai yarda da wannan ba sai sufayi.
Ja'a bihi, shi ma wa ja'a bihi. Qur'anin manzon Allah ne ya zo da shi, kuma shi ma Qur'anin da manzon Allah
ya zo da Allah, ya zo da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine imani, shine tauhidi, shine sanin Allah, shine musulunci. Amma na rantse muku da Allah, wannan haukan na 'yan ɗariƙa, kullum aka yunkura za a karantar da tauhidi sai su ce wai ba a san darajar manzon Allah ba. Ka hana ni in faɗi magana mai zafi, malami bai ci gaba.
Ka yi haƙuri.
Ci gaba da magana, ni dai.
Ka yi haƙuri, kaga shekaru kullum tafiya suke ƙara yi.
Kare haƙuri tunda dai Kana danne ni, kana abin
Shekaru kullum ƙara tafiya. da ƙara haƙuri. Wato 'yan uwa musulmi, dole Malam Baffa ku ga yana cewa ana danne shi. Akwai ɓacin rai abin da sufaye suke yi. Wai asalin addinin manzanni gaba ɗaya, kalmomin Ƙur'ani, ayoyin Ƙur'ani 6,200 da kaza da ake faɗa, waɗannan ayoyin gaba ɗayansu ba su da abin da suka ƙunsa idan ba wannan tauhidin ba, wannan maganar, wannan kalmomin na bayanin Allah, na bayanin Allah. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Gaba ɗaya Ƙur'anin nan cike ike da tauhidin nan, ayoyin nan ba za su kirgu ba. Babu wanda kun taɓa ji wanda ya ce ya tattaro ayoyin tauhidi a Ƙur'ani wai dan Allah? Ba za ka samu ba.
Ai dai Qur'anin duka.
Sai dai ka ɗauko min Ƙur'anin duka, shine tauhidin duka. To wai mushrikan nan me kuka kama, me kuka taka? Masu ba su kariya, yanzu fa ka ji irin fa masu ba su kariyan nan. Wai ana maganar gajiyayyu ne ba za su iya biyan buƙata ba, kai kuma ka zo kana maganar cewa wai wannan bai kamata ba. A Ƙur'ani ne bai kamata ba? A sunna ne bai kamata ba? A'a, yana ji a Ƙur'ani ne, yana ji a hadisi ne, yana ji.
Takaici.
Wannan wani irin abin takaici.
Innal ladhina tad'una min dunillahi
ibadun amsalukum. Lalle waɗanda kuke kira ko ba Allah yake cewa ibadun, bayi ne. Wai kun san ma'anar bayi ne?
Innal ladhina nan annabawa da manzanni sun shiga.
Gaba ɗaya babu wani wanda bai shiga ba.
Mala'iku.
Innal ladhina tad'una, sai Allah ya ce me? Daga nan za ka gane innal ladhina tad'una min dunihi, duk wanda kuke kira koma ba Kasa kawai da shi, wanda bai halitta ba kenan.
min Me fasara dunihi? Me dunihi? To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ƙasa da Allah?
Afa man yakhluqu Yana ko sama iki? Wallahi wannan tambaya.
Tambaya, eh, ya kamata.
Ya mala wannan tambaya.
Me amsar? Amsa mana.
Wai Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ta'ala yake cewa lallai duk waɗanda kuke roƙo bayi ne irin ku, wanda duk kuke kira koma bayansa, koma baya ƙasa da shi. Malai yake tambaya, manzan salama sama da Allah yake ko sa'an Allah ko ƙasa da Allah? Matsayin nan cikin uku dole yana da ɗaya. Sama da Allah akwai, sa'an Allah akwai, ƙasa da Allah. Duk abin da ka taɓa tunowa a zuciyarka ƙasa da Allah ne. Annabi Muhammad sallama ƙasa da Allah ne. Allah ya ce duk wanda yake koma, duk wanda kuke roƙo koma bayan Allah, ƙasa da shi ne, ƙasa da Allah yake, ba sama da Allah yake ba. Ba a taɓa samun wani abin bauta ba in ba Allah ba face ƙasa da Allah yake. Babu wani abin halitta da ba ƙasa da Allah ba. To ka duk wanda ba ƙasa da Allah ba.
Alwujudu khaliqun wa makhluq.
Alwujudu khaliqun wa makhluq. Allah ya ce kuma shi yasa Allah wani tambaya da iyo mushrikai. Wata tambaya, afa may yakhluqu kamar la yakhluq? Yanzu wanda yayi halitta ko yake yin halitta daidai yake da wanda shi halittarsa aka yi? Annabi Muhammad halittarsa aka yi? Eh, to daidai yake da Allah, sa'an Allah ne? Ta ya zai cancanci abin da Allah ya cancance shi? Duk abin da kaga Allah ya cancance shi, duk abin da kaga Allah subhanahu wataala ya cancance shi, shi na ibada na to babu wanda ya sai tarayya da shi a cikin sa. Afa man yakhluqu kaman la yakhluqu afala taqiluna? Ma'aukata ne ku.
Afala tadhakkarun.
Afala tadhakkarun? Ba za ku yi tunani ku auna ku gani ba? Ba zai yiwu mai halitta da abin halittarsa su zama sa'anni ba. Saboda haka korewa da aka ce gajiyar, bayanin gajiyawar kowa ko ba bayan Allah shine ainihin tahqiqin tauhidi. Yana daga cikin hanyar da Allah ya kafa tauhidi da ita a Qur'ani shine bayanin Da'af da gajiyawa da gazawa ta duk wani wanda ba shi ba.
da'afi.
In dai ba za ka yi bayanin Annabi Isa, an kana so ka yi Kiristoci raddi, in dai ba za ka ce Annabi Isa gajiyayye ne ba zai iya biya buƙata ba, to ba za ka iya kafa tauhidi a zukatansu ba.
Gashi Allah ya faɗa, gashi Allah ya faɗa, Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am.
wa ummuhu Unzur.
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله
min dunillahi
ما لا ينفعكم شيئا ولا قل أتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم ولا يضركم والله هو السميع العليم.
La hawla wala quwwata.
قل أتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم ولا يضركم والله هو السميع العليم.
Wala quwwata. Aka raba kallon lokacin ni mamakin da yake mala. Lokacin da mutum ya ji bayanin wannan a haƙƙin manzon Allah salama suka ne. To dan Allah malam, ya zan yi in iya kwatanta yadda zai yi wa Kiristoci da'awa? Ta ya zai iya rushe musu bautar Annabi Isa? Abin fa da kake jifan mu da shi idan muka ce da kai Allah ne kaɗai ya cancanta, duk wanda ba shi ba bai cancanta ba, shi fa Kiristoci suke jifa da shi ba.
Shi suke faɗa
Shi yasa suke cewa fa Annabi ya subbu alihatana. Wannan fa shine fa saboda mai Annabi dole i bayanin gajiyawar Lata, haka ne malam, da Uzza, dole i bayanin gajiyawar Annabi Isa domin ya zo ya hana bautar Annabi Isa. To anan me fa aka sabo fa?
Malam, za mu iya bada damar kira?
Ya subbu alihatan, na'am, za mu iya bayar da damar kira malam.
To jama'a, kama ba mu san yanzu, ban san ƙarfe nawa ba suke abin nan.
Najeriya.
Amma ina tunanin kama lokaci ko suna sallah ne, naga wani yana cewa ana sallah. Amma waɗanda suke tare da mu za su iya kira kai tsaye. Wanda suke tare da mu za su iya kira. Allah ta'ala ya datar da mu. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Ayyakum.
Wanda suke tare da mu za su iya kira. WhatsApp call only. Za a kira mu WhatsApp ne kawai. Wanda suka riga suka yi sallah ɗin kenan ko wanda
lokacin su bai ba, tunda ai ba lokaci ɗaya daga lokaci ɗaya.
Wanda dai suke tare da mu za su iya kira WhatsApp call da lambar mu sananniya da take rubuce.
Allah ya rafa asiri malam. Assalamu alaikum.
Sallama.
Assalamu alaikum.
Bari mu ɗan gyara.
Ifikin ta ce yayi ya kullu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma muna muku fatan alkhairi.
Hayyakum Allah malam, sannu ya ƙoƙari. Da wa muke tare?
Alhamdulillah. Kana tare da Abba Kalili.
Abba Kalili, sannu malam Abba Kalili. Faddal, bismillah.
Ina maka fatan alkhairi. Ni dai ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku akan abin da kuke yi.
Allah ya saka maka da alkhairi kai ma Allah ya saka maka da alkhairi, ya tabbatar da mu da kai kan tauhidi.
Amma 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 mun ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wani lokacin wani suna a jaba.
Assalamu alaikum.
Wani lokacin wani na a jaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu?
Shak, sunana Shamsuddin Abdullahi daga jihar Gombe a Najeriya.
Malam Shamsuddin Abdullahi, maraba, muna jin ka.
Akarmakallahu, ni abin da nake fahimta dalilan shi wannan matashi na Kano ko Malam Anas ake ce masa.
Na'am.
Ni na ganin dalilan da yi wannan abun kaman guda biyu ne.
Na'am.
Wato dalili na farko, shi karan kanshi wannan markazi da wannan Ustaz Malam Abdulrahman ya je.
Na'am.
Shi Malam Anas yana da gaba da shi wannan markazin na doktor.
Sama da gabar da muke yi da shedan, ai ko shedan ya zo da gaskiya karɓar ta ake, in ma da akwai gabar Ya kamata babu gaba da ta wuce tsakanin Annabi sallama da shaidan, amma da shaidan ya faɗi gaskiya, Annabi sallama ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Na'am, muna jin ka.
Masha Allah, to ai malam, annabi ai yana yi ne dan Allah, dan neman yardar Allah.
Na'am.
So akwai waɗanda su kuma ba wai dan neman yardar Allah suke ba, ana neman yardar jama'a ne ko kuma yardar ƙungiyarsu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi azim ni wannan shine fahimta ta, wannan na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, akar makallahu, sanannen abu ne idan a Najeriya muna tare da baƙaƙen jahilai, mushrikan mutane da ba su da alaka da ilimi ko kuma 'yan son zuciya.
Na'am.
Lokacin da babu wani wanda ya hararo wannan abun a matsayin kuskure, sai ka ɗauko jahilai ka nuna musu cewa fa wannan fa zagin annabi ya yi, kuma a daidai lokacin da wannan mutanen maƙiyanka ne, maƙiyan shi ustazin ne.
Na'am. Na'am.
Me kake so a yi masa? Ka shuna wa jahilai shine ka halatta musu jinin shi, domin wallahi azim da ido na na ga comment, ko yanzu zan iya dubo shi, zan iya turawa. Wani ya ce wallahi in ya ga wannan bawan Allah, ya ga wannan ɗalibin Sheikh Malam Abdulrahman, sai ya kashe shi, sai ya ajalin shi. Kuma wannan abin da Malam Anas ya bankaɗo ya canja mai ma'ana, da shi yake nema ya kashe shi kenan. In an kashe shi, wa ya kashe malamin?
Irin yarfan dai da sufayen suke kwabo da kwabo. Amma Malam Baffa, ka san abin ku ya kai girman haka har ana maganar a zo a yi kisa ko kuma juya abin ya kai wannan matakin?
To ai abin da ya faru kenan. Malam, wa yake magana?
Shamsuddin Abdullahi.
Malam Shamsuddin, ai abin da ai maimaitawa kawai suke yi. Ai abin da suka yi wancan karan ne shi suke maimaitawa. Ba a jima ba, ko shekara 2 ba a yi ba, ko shekara 3 ne?
Tabbas haka ne.
Ai maimaitawa suke yi.
Tabbas haka ne.
Malam Habibu ɗin nan har wasu wawaye aka turo su yi ƙoƙarin yi masa ta'addanci a hanya, amma Allah bai ba su nasara ba. Da haka abin da nake so ka gane shine ita gaskiya, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wannan za a ci gaba da karantar da shi da bayyana shi, ba za a taɓa tsayawa ba saboda barazanar mai barazana. To wannan shine kawai. Allah ta'ala ya datar da mu. Alan ga wani.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Allah gafarta malam, Malam Habib Abu, amma kana magana da Abubakar Usman daga nan Hadejia Local Government.
Malam Abubakar Uthman, barka lokaci, muna jin ka.
Lafiya alhamdulillah malam, wato na fara sauraron ku kuma lokacin sallar asar sai ya cin mana muka tafi sallah.
Allah sarki.
Na dawo sai na ji har an fara kole.
Allah sarki.
Zai kawai kira na yi da muku fatan alkhairi da kai da babban malami Malam Bako Toro.
Malam yana jin ka.
Alkhairi kuma ina ƙaunar ku domin Allah.
Allah ta'ala ya soka, Allah da ka so mu dan shi ya soka, malam kuma yana amsa gabsuwarka. Jazakumullahu khair.
Masha Allah, masha Allah, Allah da lafiya, Allah da lafiya.
Na'am. Anan. Wannan yake magana yana kira ba a ɗauka.
Eh.
Alan Haidar.
Eh, ka kira.
Haidar Aliyu Haidar, kira.
Za a ɗauka. Kiraye kiraye ne suke shigowa da yawa, to shi ne.
To dole wani ana magana an ka kira dama za ka yi haƙuri. Wato malam, ban san abin ya kai girman haka ba na shi yanzu ɗin da ake.
Mu dai mun riga mun yi bayani cewa duk wanda yake da matsala da maganan nan ya fuskance mu kawai. Ku fuskance mu. Ku fuskance mu kawai. Duk wanda yake da matsala ku zo ku fuskance mu, amma muna fatan fuskantar ta kasance ta ilimi, ta tattaunawa. In kana da wata fuskantar daban ba za mu hana ka ba, amma dai mu wacce muke fata ya zama fuskanta ce ta hujja, ta dalili, fuskanta ce ta ayoyin Ƙur'ani da hadisai a ilmance.
Muna fatan duk wanda yake da matsala kan wannan magana ya fuskance mu a ilmance kawai.
Wannan shine magana.
Eh, Allah ta'ala
Wal hal indakum min ilmin Fatukhrijuhu lana.
fatukhrijuhu lana. Jazakumullahu khairan. Jama'a, muna fatan Allah ta'ala ya warware mana dukkanin abubuwan da suka shige mana gaba, ya sa mana albarka cikin ayyukanmu.
Lokaci ya tafi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.